Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci wanda zan sake kawo muku labarai na kafar YouTube channel mai suna Shamsu BK TV. Ku ci gaba da sauraro na a wannan tasha mai suna Shamsu BK TV, da yardar Allah ni kuma zan ci gaba da kawo muku labaran duniya wanda ake yin sa a daidai wannan lokaci, wanda kuma jaridunmu suka fitar. Ba zan yaɗa muku labaran da suka zama na ƙarya ba ne, a'a, sai abin da waɗannan jaridun suka fitar, wannan aka yadda da su, gwamnatin tarayya ta yadda da su, kuma duniya ma ta yadda da su, irin su BBC Hausa, Legit, sai Aminiya, sai RFI, sai kuma sauransu. To da yardar Allah a yanzu dai na samo muku labarai a cikin jaridar Legit Hausa, wannan ta fitar da cewa Amurka za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen fatattakar 'yan ta'adda daga Najeriya. To da yardar Allah wannan zan kawo muku a daidai wannan lokaci. Don haka ga mai sauraro na zai iya buɗe kunnuwansa don ya saurara sosai, kuma idan ya samu dama ya danna mana alamar like, sannan ya dangwala mana alamar ƙararrawa, sannan kai mana subscribe. Wannan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da yaɗa muku labaran BBC ko jaridar Leadership ko Aminiya ko RFI da dai sauransu. Wannan kuma shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa na ci gaba da ƙoƙarin lalumo muku labarai wanda za mu fassara muku ta harshenmu na Hausa, wanda mai karatu ba sai ya tsaya yana shan wahalar tsayawa yana karantawa ba. Kawai za ka shiga ne ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kai like, ka danna alamar ƙararrawa, za ka samu dukkan labaranmu a daidai lokacin da muka sake su. Na gode. Zan fara. Amurka, za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen fatattakar 'yan ta'adda daga Najeriya. Ƙasar Amurka ta ce za ta taimaka wa Najeriya da sauran ƙasashen yammacin Afirka domin yaƙar ta'adda. Mike Pompeo, sakataren gwamnatin ƙasar Amurka, ya faɗi hakan a ranar Laraba. A kwanakin baya ne dakarun sojin Amurka na tawagar Siriya suka dirarwa 'yan bindiga a arewacin Najeriya a atisayen ceto wani Ba'amurke. Sakataren gwamnatin ƙasar Amurka Mike Pompeo a ranar Laraba ya ce ƙasar Amurka za ta yi amfani da dukkan makaman da take da su don yaƙar ta'addanci a Najeriya da yammacin Afirka. Pompeo ya ce ya bayyana hakan ne bayan wata ganawa da haɗakar ƙasashen duniya GCD don cin galabar ƙungiyar ISIS wadda ƙasar Najeriya ta kasance mai masaukin baƙi. A cewarsa an samu gagarumar nasara a tattaunawar ganawa da gwamnatin Najeriya. Sakataren na gwamnatin Amurka ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa an samu gagarumar matsaya da nasara a tattaunawa da gwamnatin Najeriya a taron haɗakar ƙasashen duniya don cin galabar ISIS da makamantan ƙungiyoyi irin ta a ko'ina a faɗin duniya. Ina godiya ga Najeriya da ta ɗauki nauyin taron. A taron ƙasar Amurka da takwarorinta ƙasashe 82 mambobin haɗakar ƙasashen sun nuna zummar son ganin an kawo ƙarshen ISIS, Boko Haram da sauran manyan ƙungiyoyin 'yan ta'adda na duniya. Jaridar Post ta rawaito kwamandan sashen atisaye na musamman na sojin Amurka a nahiyar Afirka, Manjo Janar David Anderson, yana cewa ƙungiyar ISIS da Al-Ƙa'ida na mamaye arewacin Najeriya da wasu ɓangarorin yammacin Afirka. Arewacin Najeriya na fama da ƙalubalen tsaro da suka haɗa da yaƙin Boko Haram a arewa maso gabas, matsalar 'yan bindiga da garkuwa da mutane a arewa maso yamma, da matsalar rikicin manoma da makiyaya a arewa ta tsakiya.
Duk da irin kuɗin da gwamnati ke kashewa don shawo kan matsalolin, har yanzu sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, lamarin da wasu ke ganin ya kamata gwamnatin Najeriya ta nemi tallafi daga manyan ƙasashen duniya. To, cikin yardar Allah, wannan shine labaran da zan iya kawo muku a daidai wannan lokaci wannan jaridar Legit Hausa ta fitar. Ku ci gaba da sauraro na a wannan YouTube channel mai suna Shamsi BK TV. Za ku ci gaba da samun labarai ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta harshen ku na Hausa wannan kuke sauraro a koda wanne lokaci. Na gode.
Ku danna mana alamar like, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana subscribe. Mun gode.